Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa ya yi lafiya a wannan dandali tamu ta Ashabul Kahfi war Raqim Ghana. Da fatan kowa ya wani lafiya. To, a takaicin takaitawa, ko in ce a gurguje, zan soma abinda 'yan uwa, manyan 'yan uwana, malamai na, shehannai na suka buƙaci in yi kamar yadda aka saba, shine karanta rahoton da aka rubuta cikin yaren Hausa saboda mutanenmu na Ghana da wasu kuma da ba za su iya samun daman da za su karanta shi ba, amma audio sun fi ba da lokaci, sun fi ba da lokaci kan audio. A taƙaice, abin da aka rubuta kan abin da ya faru a kotu yau 17 ga watan 2, 2022, 17 February 2022. Labari ya zo kamar haka. Cikakken bayanin yadda ta kasance a kotu mai shari'a Sarki Yola. A yau Alhamis 17 ga watan 2, 2022, cikin shari'ar Malam Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano. Bayan ɓangaren gwamnati sun gabatar da lauyoyinsu, sai alkali ya juya ga lauyan Malam Abdul Jabbar don su ma su gabatar da kotu kansu. Inda a nan ɗaya daga cikin su ya tashi ya nemi alfarmar kotu kan ta kara musu minti 5 sakamakon tashin rashin isowar wanda yake jagorantar lauyan mai mukamin SAN, wato AO Muhammad. Take alkali ya ba su minti 10 domin samun isasshen lokaci. Bayan da lokacin ya cika, lauya bai karaso ba ne aka fara shari'a kai tsaye daga inda aka tsaya. Mana ana nufin lauyan malam ya yi jinkiri, wanda ke shugaban lauyoyin ne shine AO Muhammad, wanda ke da mukamin SAN. To, alkali ya juya ga lauyan gwamnati da cewa, ko shaidar ku na farko mai suna Adamu Adamu ya zo? Lauyan gwamnati amsa da cewa eh, ya zo. Ana cikin haka sai ga lauyan wanda yake kare wanda ake kara nan ya shigo tare da nuna takaicinsa na hana shi shigowa da jami'an 'yan sanda suka yi, bisa dalilin umarni da aka ba su cewa bayan an fito daga malam kada wanda suka bari ya shigo. Kuma ya bayyana wa kotu cewa shi fa lauya ne mai mukamin SAN kuma a nan ƙasar Najeriya, don haka bai ga dalilin da zai sa a yi masa haka ba. A nan dai alkali ya taushe shi tare da bayyana cewar shi ba shi ne ya sa a yi masa haka ba, kuma bai san wannan umarnin ba. A taƙaice da abin da ake nufi a nan shine lokacin da babban lauyan malam zai shigo wanda ke da mukamin SAN, sai aka so a hana shi shiga cikin kotu. Da kyar aka bar ya shiga, da ya zo sai nuna hushinsa kan wannan abin da ya faru da shi daga farko. Sai alkali nuna ba shi da labarin haka, bai san da wannan maganan ba. Sai alkali ya taushe shi mar magana, sannan hankalin shi ya kwanta, shi babban lauyan malam AO Muhammad mai mukamin SAN. Mai rubutu ya ci gaba da cewa shari'a ta ɗora cewa alkali ga lauyan wanda yake kare Malam Abdul Jabbar, to ga shaida na farko nan yana tsaye, sai a yi masa tambayar da ake so a yi masa, musamman wacce ta dace. Malam Abdul Jabbar, mana Malam Abdul Jabbar ya zai so ma tambaya kenan. Malam Abdul Jabbar ya ci gaba da cewa, ko ya fara da cewa, ranar 14 ga watan 10, 2021, a yayin da kake bayar da shaida, ka ce a bisa takaitawa ka karanta littattafai 40 a cikin fannoni guda 20, guda uku. Ka karanta littattafai 20 a cikin fannoni guda uku, 20 a fannin hadisi, 10 a fannin fikihu, haka kuma 10 a fannin tauhidi. To idan ba bisa takaitawa ba, za su kai nawa littattafan da ka karanta? Shaida: ni wannan baya cikin abin da kotu ta kira ni ta yi min tambaya a kansa. Wannan tunanina ne ni ya shafa. Shi wannan amsar da sai da ya ba wa malam kenan kan tambayarsa ta farko. Sai malam ya ci gaba da cewa, idan haka ne, me yasa da lauya ya yi maka tambayar matakin karatunka a ranar da ka bashi amsa, a ranar ka bashi amsa? Sai shaida ya ci gaba da cewa, na bashi ne a wannan lokacin saboda akwai buƙatar hakan. Sai malam ya ci gaba da cewa, ko zan iya sanin buƙatar? Shi sai da ya ce, dalili shine shi lauyan yana da buƙatar sanin hakan. Sai malam ya ci gaba kuma da tambayan, sai yana cewa, ko zan iya sanin sunayen waɗannan littattafai da ka faɗa da kuma wurin malaman da ka karanta su? Sai shaida ya ce, babu buƙatar na sanar da kai don ba a kan littattafan ake magana ba, amma a cikinsu akwai Bukhari da Muslim, su kaɗai zan iya faɗa maka. Nan sai malam ya ci gaba da tambayar shaida cewa, Ko ka san malaman da suka yi rubututtuka kan shaida da ka'idojin bayar da ita sun sharɗanta kewayewa da sanin mas'ala da mai shaida zai bayar? Sai shaida ya ce, eh, na sani. Sai malam ci gaba da cewa, Bukhari da Muslim da ka ce ka karanta, ko ka sami tahqiqin matsalolin da nake tattaunawa? Sai da ya ce, eh, na samu. Sai malam ci gaba da tambayar cewa, a cikin Bukhari, hadisin da aka rubuta cikin cajin da aka kawo kara mai lamba ta 5120, mana 5120, ya na'au'anta wannan ruwayar wannan hadisin da lafuzza mabambanta waɗanda suka tayar da kura a duniyar kafirai a yau. Sai da zai ba wa malam amsa, sai ya ce, eh, ya nau'anta rayuwar hadisin a wurare guda huɗu, amma babu inda ya tayar da kura a wajen wani, sai dai wanda bai fahimci hadisin ba. Sai malam ya ci gaba da cewa, wurare hudun su ne wanne da wanne? Sai da ya ce, a'a, a'a dai kai ka faɗa mu ji. Sai malam ya ce, a kai ka faɗa, a kai za ka faɗa. Malam ya ce mai, sai da ya ce da malam, a'a, sai dai ka faɗa mu ji. Wato malam ya faɗa masa wurare hudun. Sai malam ya ce, a'a, ai kai ka faɗa, ai kai za ka faɗa. Nan alkali ya ja hankalin malam ko zai faɗa masa a wace wurin. Sai malam ya ba wa alkali cewa, ai babu buƙatar na faɗa masa tunda shi ya fara magana a kai. Nan dai shaida bai faɗa ba. Sai malam ya ci gaba da tambaya cewa, to sai dai su masu adiraf na Bukhari wuri biyu ya zo ba huɗu ba, wuri biyu ya zo ba huɗu ba. To yaya za a yi kenan da kai da ka ce wuri huɗu? Shaida sai ce, ni ban san haka ba, sai yanzu na ji a wurinka. Sai malam ya ci gaba da ce masa, ka yarda da yadda na faɗa ɗin ko kuwa? Sai da ya ce, ina buƙata a fara kawo min. Sai malam ya ce, ina buƙata a fara kawo min. Take aka bashi ya duba, malam kuma ya karanto masa. Alkali ya ce, a wuce nan malam. Mana shi ya ce biyu, malam ya ce huɗu, malam ya ba sa ya karanta. Ya ce huɗu, malam ya ce wuri biyu ne, malam ya ba shi ya karanta kuma ya ga wuri biyu ne. Sai alkali ya ce da malam, to a wuce nan, a je magana ta gaba. Sai malam ya ce, me yasa malamai masu takhriji suka rage yawan wuraren, ko ka san dalili? Sai da ya ce ba su rage ba. Sai malam ya ce, to daga wuraren da suka rage akwai hadisi mai lamba 6,072, mana 6072 cikin Bukhari. To shin Annabi sallallahu alaihi wasallam su tafi da shi inda, mana ka yarda, amin afuwa, to shin ka yarda mata suna kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam su tafi da shi inda suka ga dama, kamar yadda ya zo a Bukhari mai lamba ta 672? Ka yarda yana yin hakan? Sai da ya ce, ai don mace ta kama hannun Annabi a hakkinsa babu komai, domin babu mai zargin Annabi idan ba mara imani ba, domin Allah ya ce Annabi shi ya fi kusanci da muminai a kan kansu. Malam ya ce, dama aula tana nufin kusanci. Nan alkali ya ce da malam, a wuce nan, akwai lokaci da za a yi min bayani na gamsu sosai. Sai malam ya ci gaba da tambayansa, to shi kenan, ko zai iya faɗa min inda ayar ta ce a kama hannun Annabi, ko kuma shi ma dai a wuce, ya alkali mai shari'a, ya alkali? Sai malam ya ce, malam ko zai iya faɗa min inda ayar ta ce a kama hannun Annabi, ko kuma shi ma dai a wuce? Ya malam ya ce yana tambayan alkali ko dai wannan tambayan kuma a wuce. Malam ya kalli alkali cikin fara'a yana magana. Alkali ya ce, da dai ya fi, saboda akwai lokaci na faɗa maka da za ka yi bayanai sosai. Shi yanzu wannan ya gama abin da zai yayi tafiyarsa kawai. Sai malam ya ci gaba da tambaya, ce to ba damuwa. Sannan malam ya ci gaba ya ce, ka ce ba laifi ba ne a aikin Annabi ya yi haka, to gashi a Bukhari a hadisi mai lamba ta 7214, ma'ana 7214, daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce bai taba taba hannun wata mace wacce ba mallakinsa ba. To ya za mu yi da wannan? Jama'a, ai mun afuwa, mura da yake dan damuna. Sai shaida ya ce, ai wannan magana da aka yi a hadisin ba haka ake nufi ba, sai ka kawo cikakkiyar da ka gutsuro akwai amsar. Malam sai malam ya ci gaba da cewa, ai ba ni na gutsuro ba, Haka Bukhari ya faɗa, kuma ma ya kawo ayar cikakkiya. A nan malam ya karanta masa ayar, sai da ya ce, ni abin da ayar take magana zancin matan da suka yi mubaya'a ne ba za su yi zina ba. Shine Nana Aisha ta faɗa cewar Annabi bai taɓa taɓa hannun wata ya mace ba don ta nisanta tun ta nisanta shi da zinar. Sai malam ce, abin mamaki gare ka da ba ka rabe masu da lamsu ba, don hadisin da na kawo maganar masu yake yi, mana taɓawa, ita kuma ayar da kake magana maganar shafa take yi, mana maganar lamsu take yi. Malam kuma ita shi kuma maganar hadisin ya kawo maganar masu ne. Ana alkali ya tsokaci kan takaita wannan lamari. Sai malam ya ci gaba da cewa a cikin hadisan nan da suke tashin kura, Bukhari ya rawaici hadisi ana yi wa Annabi wahayi. Nan ma alkali tare da taimakon lauyoyi suka ba wa malam hakurin a jinkirta wannan magana zuwa zaman da malam zai yi kariya. Malam ya yarda. Malam ya ci gaba da cewa, shin cikin Alkur'ani ka san akwai ayar da Allah ya ce ku guji dandali na gumaka, ku guji shaidar zur, ku bi hanya madaidaiciya, kada ku yi shirka, ka san wannan? Sai da ya ce ba shi kotu ta nemi na bayar da shaida a kai ba. Malam ya ci gaba da cewa, ba ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alakanta wannan aya da abin da ka zo ka yi a nan ba? Sai da ya ce Annabi ya alakanta ayar da shaidar zur ne, ni kuma ba ita nake yi ba, ina bayar da shaida ne akan abin da na sani. Sai malam ya ci gaba da cewa, ko za ka iya yi min bayani me ake nufi da shaidan zur? Shaida ya ce ni ba ma'anar shaidar zur na zo faɗa ba. Sai malam ya ci gaba da cewa, baka tunanin wannan amsar taka akwai fatali da faɗin Allah na kada ka ce uffan akan abin da baka sani, abin da baka san hakikarsa ba? Sai shaida ya ce ba ta yi fatali ba, domin na san ji na da zuciyata da gani na dukkansu Allah zai tambaye ni a ranar kiyama. Malam ya ci gaba da cewa, tambayar da lauya ya yi maka kan matakin karatunka na Kur'ani ranar da ka bayar da shaida, ka ce kai mahaddaci ne. To ina so na sani, shin bakin ka haddace ko kuma bakin da ma'anarsa? Sai da ya ce abin da na haddace ba shi kotu take buƙata ba. A nan alkali da lauyan gwamnati suka ja hankalin shaida akan cewa duk abin da aka tambaye shi idan ya sani ya faɗa, idan kuma bai sani ba ya faɗa wa kotu cewar bai sani ba, domin irin yadda yake bayar da amsa zai iya bashi matsala. Ma'ana alkali da shi lauyan gwamnati da kansu suka ba wa wannan shaidan gwamnatin nan, suka ba shi shawaran cewa idan aka mai tambaya dinga ba da amsa, domin bai ba da amsan tambayar da malam ke masa. Suka ce idan yana haka to zai ba shi matsala, yasa ya dinga ba da amsa. A nan take malam ya ci gaba da cewa, cikin abin da ka ce ba shi kotu take buƙata ba, har da ayoyin da suke da alaka da abin da ka zo bayar da shi, ba ka zo bayar da shaida a kansa, kamar auren na Safiya, su ma babu ruwanka da su? Sai da ya ce idan kotu ta buƙaci na kawo zan kawo. Sai malam ya ce daga ayoyin da suke da alaka da hadisin da muke magana a kansa akwai ayoyin idda, kuma a hadisin babu ita. Shin akwai batun idda a Alkur'ani ko babu? Sai da ya ce tabbas akwai a cikin Alkur'ani, kuma a cikin Alkur'ani har ma da na hadisin. Sai malam ya ci gaba da cewa, ko za ka nusar da ni inda addar ta zo a hadisin? Sai da ya ce ina so ka karanto hadisin sai na faɗa maka wurin. Malam ya ce wanne kake so na karanta maka? Sai da ya ce kowanne. Sai malam ya ce take. Malam ya ce wa sai da malam ya karanta hadisi mai lamba ta 1375 cikin Bukhari. Da ya kammala ya ce ina iddar? Sai da ya ci gaba da ce da malam, to ma ji wannan, karanto min, na ji wannan, karanto min wani bayan wannan. Ma'anan malam ya kuma ci gaba da ci ya kawo masa, malam ya karanto masa wata ruwayar mai lamba ta 371 cikin Bukhari. Ya ce to ina iddar? Sai da bai nuna iddar ba, amma sai ya karanto wani hadisin daban wanda kalmar hallat ta fito, ma'ana ta halatta. Aiman afuwa, mura kenan damuna. A nan malam ya ci gaba da ce ma lauyan, To cikin bayanin ina baiko da ɗaurin aure tunda ta halatta, sai da ya ci gaba da cewa a ina aka ce an yi baiko da aure? Sai malam ya ce ai shi ne matsalar dama, rashin ambaton baiko da auren. Sai da ya ce rashin ambatar su ba matsalar ambatar su matsala bace, ba matsala bace, domin ba ita kaɗai Annabi ya aura babu baiko da daurin aure ba. Misali, Nana Zainabu bintu Jahshin, a lokacin da mijinta Zaidu ya sake ta, Allah take ya ce ya aure ya Allah take ya ce ya aura wa Annabi ita. Malam ya cewa da cewa ayar da ka kawo mana ba daidai ba ne da wannan magana. Nan alkali ya kuma ja hankalin malam cewa lokaci zai zo da za a yi bayanai cikakku, mana kar malam ya yi raddin wannan amsan da ya bayar, malam ya ƙyale lokacin kariya ya kai, sai malam ya ba da fito da wannan magana. Sai malam ya ci gaba da cewa to shikenan, da ka ce babu idda auren Nana Zainab, ya zo a Muslim hadisi mai lamba ta 1428, Anas ya rawaito sai da ta yi idda sannan ta yi sa'an nan ta yi aure. Shaida ya ce bai bayar da amsa ba, sai da bai ba malam amsa ba, sai dai ya ce ya yi mamaki da malam yau kake kafa hujja bayan ka ambace shi tataccen makaryaci, shi ya sa ma ban kawo maka shi ba. Ma'ana lokacin da malam ya kafa masa hujja da hadisin Anas, sai saidan ya ce da malam ya yi mamaki yadda aka yi malam ya kawo ruwayan Anas, alhalin malam kuma yana cewa Anas tataccen makaryaci ne. To sai malam zai bashi amsan wannan magana. Sai malam ya ci gaba da cewa to tun da ka faɗi haka, bari na tambaye ka menene matsayin ya ce Annabi ya tarar da shi a banɗaki tsirara yana wanka, wai sai Annabi ya tambaye shi wankan me kake yi, na janaba ne ko na juma'a ne? Anas ya ce na janaba ne. Wai sai Annabi ya faɗi wasu luggogi masu tsauri cewa ya wawwanke su. Sai Anas ɗin ya ce shi bai gane waɗannan luggogi ba, wai wal iyazu billah. Sai Annabi ya ce masa matso kusa da ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zauna. Wai sai Annabi yake fassara masa ƙarƙashin mukamikinka habbaika ne, masanaika, zagidaika, ana nufin tushen cinyoyinka da sauran bayanan hadisin, wal iyazu billah. Anan aka malam ya faɗa. Sai malam ya ce to yanzu kai wanda ya faɗi wannan menene matsayin wurinka idan ba a ce masa makaryaci ba? Wannan ya zo cikin Tarikh Dimashq na Ibnu Asakir. Sai da ya ba zai ba wa malam amsa, ya ce to ina so ka faɗa mana Anas yana shekara nawa ya ce a lokacin da aka yi hakan? Malam ya ce ko ma dai shekara nawa ne, ya ce wankan janaba yake yi, kaga kuwa shari'a ta hau kansa. Sai da ya ce ni a wurina wannan ba aibu ba ne, domin Annabi ɗa ya ɗauki Anas. Malam ya ce dama ya halatta a yi wa ɗa haka. A nan ma alkali ya kuma jan hankalin malam cewa a sassauta, domin akwai lokacin da za ka yi bayanai sosai. Sai malam ya ci gaba da cewa to mu dawo batun idda. Ita idda a Alkur'ani iri nawa ce? Sai da ya ce ni ban sani ba. Sai malam ya ce ita kuma muddar yin idda a Kur'ani fa iri nawa ce? Sai da iri uku ce. Malam ya ce ko za ka kawo min su? Sai da ya ce matar da take al'ada, da mace mai ciki, da kuma wacce ba ta al'ada. Malam ya ce akwai ayoyin da suka tabbatar da haka? Sai da ya ce akwai, Bakara da Suratu Talaq. Ya kuma karanto ayoyin da suka ce abin da ya faɗa. Da lokacin da ya karanto ayoyin abin da suka faɗa, sai malam ya ce masa ajalahunna da ka faɗa rufu'a ce ko fataha? Domin wasali yana iya canja ma'ana kacokan. Sai da ya gano haka ya ce gaskiya, ya sake wasali. Da ya gano gyaran cikin ayar da malam ya yi masa, kuma ya ce ya gode wa malam da malam ya masa wannan gyaran, saboda in ya mai da shi don ma ya sake ma'anan aya, ya sa ma ya karanta shi fataha kamar da yake cikin Qur'ani. Sai da ya ce ya gode da malam ya masa wannan gyaran.
A nan take malam ya karo masa wasu muddar iddar guda uku a take a wurin cikin ayoyin Kur'ani suka zama guda shida a maimakon guda uku da shaida ya ce. Ma'ana shaida ya ce wai guda uku ne, sai malam ya karo mai uku, shi suka yi shida kenan. Shi bai ma san duka ba kenan, uku shi ya sani. To nan malam ya ci malam ya dora da cewa kaf cikin Kur'ani babu inda ta zo kasa tsarki uku. To ta yaya daga sanda aka zo da Nana Safiya ya ganta kyakkyawa ya ce mata sadakin ki yancinki? Mai ruwayar ya ce take ɗanka ta a hannun babarsa a yi mata shiri amarya. A gefe guda ruwayar Zuhairu bin Harb ta nuna a hanya aka gama shirinta, aka tsayar da rundunar yaki ta mutum 16,000, aka kafa tanti ya shiga da ita ciki, bai fito ba sai asuba. Abu Ayyuba yana ganin fitowarsa sai ya yi kabbara. Sai Annabi ya tambaye shi, kabbarar me kake yi? Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kashe mijinta da ɗan uwanta da baffanninta da dukkan danginta, ban aminta da ta yi maka kisan gilla, shi yasa da na ga ka fito na yi kabbara. Malam ya dora da cewa a ruwayar Ibn Abi Shayba tana cewa a nan Khaibar din aka shirya ta, ya kuma tare da ita. Wato malam na nufin akwai ruwayan kuma na wani sahabi Ibn Abi Shayba, ruwayan Ibn Abi Shayba ya ce a Khaibar Annabi ya kuma aure ta kuma ya tare da ita. To abin tambaya anan, ina za mu fitar da watanni uku na idda a cikin waɗannan ruwayoyi? Sai da ya ce, shin har waɗanda aka kama ribatattu su ma adadin iddarsu wata uku ne? Malam ya ce ƙwarai kuwa, har su, domin Kur'ani bai ware kowa ba. Sai da ya ce ba haka ba ne. Malam ya ce to yaya ne? Sai da ya ce Kur'ani, sai da ya ce aiman afuwa, sai da ya ce Kur'ani ya yi magana ne akan matar da suke gidajensu, amma akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wacce aka kama matsayin ribatacciya tana iya yin istibra'i ne kawai. Malaci tana yin istibra'i ne kawai kafin ya halatta a aure ta. Idan tana da ciki ne kawai to sai bayan ta haihu. Malam ya ci gaba da cewa kuma wannan hadisi da ka faɗa, sanannun malaman hadisi na duniya sun yarda da ita ingantacciya ne, sun yarda da ingancinsa. Sai da ce ko da ba su yarda ba, da ko da ba su yarda da ingancinsa ba, yana da shawahid tunda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su. Sai malam cewa kamar wanda shawahid kenan? Sai da ya ce wannan hadisi da ake magana na auren na Safiya yana ciki, kuma malamai sun tabbatar da haka. Sai malam ya ce to idan ka ce haka, ya za mu yi da ruwayar Abubakar bin Abi Shaiba ta 1365, 1365? Ita wannan ruwayar tana nuna karara wanda Hammadu bin Salama ya ce ina zaton Anas ya ce da Sabitu Safiya ta yi idda a gidan Ummu Sulaim. Idda ya faɗa ba istibra'i ba. Sai da ya ce to ai gama jinin shine iddar, shine abinda malamai suka tabbatar. Malamai ce kamar wanne malami kenan? Sai da ya ce akwai Bazzar, anan ya kawo wani sharhi, sai dai babu kalmar iddar a ciki. Sai malam ya ce to aini kalmar iddar nake nema da malamin da ya ce istibra'i yana nufin idda kamar yadda shi shaida ya faɗa. Malam ya ce yana neman shi iddar yake so a kawo mai da inda malamin da ya fassara idda da cewa yana nufin istibra'i. A nan kotu ta yi umarni da a tafi hutu na minti 20. Ma'ana wannan shine abin da ya wakana a karatu na farko. Kamar yadda Malam Fuad yake magana, yake cewa bari ya sha ruwa sai ya ci gaba da bayani. Ma yamin afuwa, dama Malam Rabi'u Saudiya ya buƙaci bidi ruwa abin sha, ni ma na buƙaci abu mai sanyi zan sha sa'an nan dora, ni ma na je hutu. To alhamdulillah, bayan an dawo daga hutun minti 20, malam ya dora kamar haka. Malam ya ci gaba da cewa Faɗin Muslim hadisi mai lamba ta 1365, 1365, kalmar yancinta sadakinta ma'anarsa daga baiwa zuwa matar aure kai tsaye. To idan haka ne, yaya za mu yi da hadisin da Muslim ya rawaice shi mai lamba ta 1419, 1419, cikin babin wajabcin neman izinin bazawara da furci na cewa ta yarda wajibi ne? Ita kuma budurwa idan ta yi shiru ba ta nuna rashin yarda, ba izini ne ba. Ko su Imamu Malik sun magantu akan wannan. Sai da ya ce aikin Annabi baya buƙatar amincewar wani ko rashin amincewarsa, don haka wannan khususiyar Annabi ce. Sai Malam ya ce mai, da me ka dogara kan wannan magana taka? Domin cikin Suratu Hudu aya ta 88 Allah ya lazimta wa Annabi ya fito ya fi kowa anuwa da aiki idan ya hana wasu. Haka cikin Suratu Araf aya ta 157. Sai da ya ce, shin malam ka yarda Annabi yana da kebantattun abubuwa waɗanda shi kaɗai ya halatta ya aikata? Sai malam ya ce, kafin yarda ko rashin yarda ta, a ina kalmar khususiyya ta zo a Alkur'ani ko a hadisi? Sai da ya ce malaman musulunci su suka tabbatar, ba ni ba. Kenan shaida bai ya ba da cewa khususiyya na cikin Alkur'ani ba ko a hadisi, sai ce malaman musulunci suka ce wannan. Kenan ba shi ya faɗa ba, shi shaida yana barranta kansa da kawo aya ko hadisi kenan da malam ya mar tambaya. Dan malam ya ce kamar wa da wa? Sai da ya ce kamar Shafi'i da Sa'id bin Musayyibu da Hassanul Basari da Ibrahimul Nakha'i da Imamu Zuhuri da sauransu. Malam ya ce suka ce yaya, ma'ana me suka ce? Sai da ya kawo wasu bayanai, amma babu kalmar ko ma'anar khususiyya a ciki. Malam ya ce a cikin Kur'anin da ka ce ka haddace, a cikin Suratu Rum aya ta 21, Allah yana lazimta auratayya bisa tushe biyu: ku zauna da su zama na soyayya da jin kai. To anan ina soyayya da jin kai ga yarinya yar shekara 17 a ijma'insu, wai a ranar ya kashe mijinta da mahaifinta da duk sauran waɗanda suka lissafo, kuma a kwanta da ita a ranar? Sai da ai jin kan ne ya sa Annabi ya aure ta. Malam ya ce jin kan me ya sa a Muslim hadisi mai lamba ta 1465 ya bayyana Annabi ya aure ta, ya daina ciyar da ita da shayar da ita da kuma daina kwanciya da ita, wal iyazu billah. Sai da ya ce da malam, sai da ya nemi malam ya karanta, take kuma malam ya karanta masa. Sai da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kaurace wa Nana Safiya ba. A cikin hadisin babu inda aka ce ya hana ta ci da sha, abinda kadai baya yi shine kwanciya da ita, kuma ita sarayar da hakkinta, ita ta sarayar da hakkinta, ba ta ba da hakkinta, domin an rawaito cewa ita Safiya da kanta ta bar wa Nana Aisha kwananta, kuma Annabi bai yadda ba sai da ta tabbatar masa. Malam ya ce ko za ka faɗa min hadisin? Sai da ya ce ba zan iya kawo shi yanzu ba, amma na tabbata akwai. Malam ya ce a wurinka menene ta'arifin auren dole? Sai da ya ce a fahimta ta, a auri mace ba da son ranta ba, ta hanyar tilasta mata. Malam ya ce idan aka wari mace aka kwanta da ita ba da son ranta ba, ya sunan wannan kwanciyar? Sai da ya ce sunanta kwanciya. Malam ya ce a cikin shaidar ka ce sharhin da na yi wa hadisi duk duniya babu wanda ya yi irinta. Yanzu idan na fito maka da irin sharhi na cikin littattafai guda 23, me za ka ce? Sai da ya ce ni ai cewa dai kalmomin da ka faɗa babu wanda ya taɓa faɗa sai kai. Sai malam ya ce kenan akwai wanda ya yi sharhin kalmomin ne babu? Sai shaida ya ce ni ban yadda ba. Sai malam ya ce kana buƙatar na kawo maka? Shaida ya ce har da ya ce wa malam ya kaloto masa, sai kuma ya ce ya janye shi baya buƙata. Ba da ya ce wai na buƙatar malam ya kawo mai wanda ya yi shi kamar yadda ya yi shi, ko daga baya kuma ya sake kira ya ce da malam bai buƙatar malam ya karanto masa. Sai malam ya ce wa cewa game da maganar khususiyya, ko ka san akwai malaman da suka faɗa a ƙarƙashin Safiyul Magnani Cewa Annabi ya yi aure ba waliyi ba shaida, sannan ko babu yardar yarinyar da iyayenta, hususiya ne? Sannan suka ce duk yarda Annabi sallallahu alaihi ya gani idan har ya yi sha'awarta to ta halatta gare shi ko da kuwa matar aure ce. Shaida ya ce to ai abin da ka kore shi kake tabbatarwa. Sai malam ya ce to ta yaya? Sai da ya ce domin na ce auren Annabi hususiya ce, kai kuma baka yarda ba. Sai malam ya ce ayar da ka kawo aula bil mu'minina min anfusihim cikin suratu Ahzab, ko ka san Annabi ya fassara ta, kuma fassara da yayi mata cikin Bukhari da Muslim wacce ta bambanta da fassarar? Sai da ya ce ai wannan ayar ba ta da alaka da wannan abin da kake magana a kai. Malam ya ce to ba ta da alaka, me yasa ka kawo ta? Sai shaida ya yi shiru bai ba malam ansa ba. Malam ya ci gaba da cewa ko ka san babu wani littafi da kalmar hususiyya ta zo cikinsa da ya girmi littafin Ma'asa Madawi, Ma'asa Madawi? Sai shaida ya ce hususiyya Kur'ani shi ya tabbatar da ita cikin suratu Ahzab, inda ya karanto hadisin ya ce zuwa ƙarshe, ya karanto wannan ayan Alkur'ani zuwa khalisatan laka kenan min dunil mu'minina. Sai malam ci gaba da cewa khalisatan laka da ka karanto daban, hususiyya daban. Malam ya dora da kawo, malam ya dora masa da cewa da ko ka san muhallin saɓani na da hususiyya? Sai da ya ce a'a, ban sani ba. Sai malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta kyauta kuma a ƙwace. To an ce sai da aka bayar da ita aka yi hauzi da ita sannan ya ƙwace ta. Kuma an rawaito a Muslim hadisi mai lamba ta 1622, an rawaici wanda ya yi haka kamar kare ne ya yi amai kuma ya lashe abinsa. To menene laifi dan na korewa Annabi wannan wai da sunan khususiyya? Shaida ya ce kai ne ka fahimci cewa kyauta aka yi aka ƙwace, amma malamai ba haka suka ce ba. Annabi ya karɓe ta ne saboda maslaha, malamai sun ambaci hakan. Sai malamai ya ci gaba da cewa ko za ka faɗa min maslahar? Sai malam ya ce, shaida ya ce eh, Suhaili ya faɗa wanda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, yake cewa hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Dihiya ya kawo masa da ita, hakika da aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance yar sarki ce, ko ta kasance yar sarki ce daga cikin sarakunansu, sai Annabi ya ce ba irin ta ake ba wa mutane irin Dihiya ba, saboda yawan ire-irensa daga cikin sahabbai da waɗanda suka fi shi, da kuma ƙarancin ire-iren ita na Safiya daga ribatattun da aka samu. Wannan ya kasance maslaha daga cikin waɗannan sahabbai baki ɗayansu. Annabi sallallahu alaihi ya dawo da ita wurinsa da kuma ribatuwarta gare shi, domin shi ya fi cancanta da ita, domin wannan abu ne dukkan sahabban sun yarda. Hakan ba yana nuni an yi amai an lashe kamar yadda ka faɗa ba. Sai malam ya ce ga lafazin muna gani, sai mu bi wani labarin wani Suhaili, kuma ya za mu yi da ruwayoyin da suka ce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka yara 300 sannan da kashe kowa nata har da mijin da amaryar ce a wurinsa. Ina maganar girmamawa a nan? Sai da ya yi shiru bai ba malam ansa ba. Sai malam ci gaba da cewa a cikin bayanan da ka bayar da shaida ka ce wai na ce Annabi ya samu wannan mata a kwararo ya biya mata buƙata ko mu'amala irin ta ɗa namiji da mace. Yanzu da zan ce ka kawo karatun domin a ji na faɗi haka ko ban faɗa ba, za ka kawo? Sai da ya ce eh. Sai malam ya ce da za a kawo a ji ya saba fa. Nan alkali ya ce wannan hukunci na ne. Malam ya ce yanzu a ce ka kawo karatu na da na karanta hadisi na 1520 a ranar 27 ga watan 10 2019, za ka iya kawowa? Shaida ya ce eh. Malam ya ce ka ce da karasa faɗar lafazi na a hadisi mai lamba ta 2324, ni kuma na ce ba a nan na faɗa ba.
Sai da ya ce yadda ka faɗa haka na faɗa. Sai malam ya ce yanzu idan an samu karo fa, musamman da abin da aka rubuta a caji fa? Mana malam ya ce abin da shaida ya ce ya ce malam ya karanta, aka kawo audio shi, ba haka nan bane, yanzu me zai yi? Shi shaida ya shiru, bai ba malam ansa wanga tambaya ba. Malam ya ci gaba da cewa ko ka san fassarar da na yi da kuka ce na ce tana sha'awar Annabi? Idan ka duba Bukhari hadisi mai lamba ta 5234 cewa da Annabi sallallahu alaihi ya kadaita da ita, maganar soyayya yayi mata. Sai da ya ce eh, ita ma maganar soyayya ta yi masa, cewa ta yi tana ba sunsa ba, ta ce ta yi tana ba da sunsa. Abinda yar Anas ta faɗa na kaico ko munin abinda ta aikata, ta duba kasancewarta mace ne, bai kamata ta ce tana son namiji ba. A nan malam ya kammala tambayoyi. Take alkali ya juya ga lauyoyin malam, ko da sauran wani? Suka ce babu. Haka lauyoyin gwamnati su ma suka ce babu, babu komai. A nan alkali ya sallami shaida tare da faɗin zai faɗin matsayarsa a hukunci na ƙarshe. Lauyan malam ya yi godiya tare da cewa duk da ba mu gamsu wannan shaida ba, amma ba mu gamsu da wannan shaida ba, amma za mu yi bayani a cikin bayanan kariya. Sannan a ƙarƙashin ACJL 2019 muna da damar shiga kariya kai tsaye ko kuma gabatar da shaida idan da buƙatar hakan. Haka kuma ƙarƙashin ƙaramin sashi na 3 ACJL 2019, wanda ake ƙara zai bayar da jawabi a matsayin shaida, kuma zai iya gabatar da shaidun nuni da ya dogara da su. Don haka muna neman a saka mana wata rana a gaba. Alkali ya juya ga lauyan gwamnati ya ce ka ji abin da ya ce, ko za ka ce wani abu? Lauyan gwamnati ya ce babu damuwa, ya ce ba mu da suka. A nan alkali ya saka ranar 3 ga watan 3 2022 domin a ci gaba da shari'ar. Daga Ashabul Kahfi Social Media Team, ni kuma ni naku a kullum Mubarak Abu Fatima Algarawi na ƙasar Ghana, ne muku fata da khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine takaitaccen a koce, shine abin da ya cikakkiyar abin da ta faru a kotu a yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To yanzu kuma za mu saurari bayanin shi lauyan, wato wanda ake tuhuma, wato wanda ake tuhuma a gaban wannan kotu, zai mana bayanin ainihin matsayarsa akan wannan shari'a.
Sunana Abdullahi Awal Muhammad, suna ce man AA Muhammad Esquire. Mu ke ainihin ina ɗaya daga cikin masu karan Dr. Abdul Jabbar.
To yau kun a wancan zama da aka yi kun nema a dawo da shaida da farko. Ana ganin kamar makuwa kuka yi.
A'a. Wato idan aka lura da muka zanna da shi a client ɗinmu, mun ga kamar akwai wasu abubuwa da ya kamata a tambaye shi, saboda a lokacin ba ma ciki. To muka samu labari ga wasu tambayoyi da aka yi, sai muka ce a'a, a maido mana shi. Shi yasa aka maido mana shi.
Yanzu ga shi kun kawo shaidar, an kawo shaidar kuma an masu tambayoyi. Kun gamsu da shaidodin da amsoshin da ya bayar?
A'a, ya ko za mu gamsu, saboda ababen da ya faɗi ba daidai ba ne ga ainihin mu abin da muke lura da shi.
Gashi kuma tambayoyi me
Ba matsala, sai ya sa muka baro sauran sai lokacin address. Eh, mun samu abin da muke so.
A zama na gaba me zai faru?
A no, defense zamu yi. Defense zamu yi. Kariya kan ya zo saboda
A shirye kuke?
Kai ce da a ci gaba yau, ai ci gaba za mu yi.
Wai an ga a baya an ce ku zo ku kare kan na kuka zo da hannu ya ce.
A'a, eh to, saboda ka san wajibi ne irin wannan case ɗin nan da ake ce mata criminal ɗin kuma irin babban da take da suna mai nauyi, so dole ya kasance da hanyoyin da ya kamata mu biyo. Shi ya sanya muka ce yanzu shirye muke, za mu buɗe defense ɗin mu. Maimakon ma mu zo da no case mu muka ce a'a, menene za mu zo da no case, bari ya zo ya faɗi menene ya magana take.
Da alama lokacin da ya zo kun tambaye shi ya bada amsa, ana ganin kamar duk abin da ku tambaye shi ya bada amsa, ba wani abu da za ku yi
No, in ka lura zuwansa na farko ba shi malam ya mai tambaya ba, wannan lawyer ne suka mai tambaya. To shi ya sanya akwai wasu abubuwa da muka lura da muka samu CTC ko record da muka kalla muka ce ka a'a, wasu abubuwa da ya kamata a tambaye shi. To su din ne yanzu muka tambaya.
Wato wancan zargi na makuwa da ta
Cewa me?
Cewa kun yi makuwa ne shi sa
Bai yiwa ai, bai ina ko cikin alama ce ta shirye-shiryenmu, yes.
A baya kun
gwiwa yanzu.
Dama ai tun da muna da ita.
Me fatan ku yanzu a ƙarshe?
Fatan mu insha Allah za mu buɗe mu nuna duniya cewa malam bai laifi ba. Mun gode.
To, bayanin lauyan da ke kare shi Malam Abdul kenan.